Gwamnatin jihar Gombe ta soma aikewa da takin zamani don sayarwa manoma a yankunan karkara. Kwamishinan kula da ayyukan gona da kiwo na jihar, Barnabas Balle, ya ce kaso mai yawa ne na takin za a sayarwa manoma a ƙananan hukumomin jihar 11.
Manoma za su ji daɗi, kuma ya riga ya bayar da wannan taki zai tafi, wato kashi 76 zai tafi local government, kashi 24 kawai ne za a sayar a nan a Ministry of Agriculture. So kamar yadda na yi bayani, wannan taki na tabbata manoma za su samu moriya. Sa'annan kuma an yi bayani kada kowa ya sayar da wannan taki ɗin.
Kwamishinan ya kuma bayyana bambancin takin da sauran takin da ake samu a kasuwanni, musamman wajen inganci da sauƙin kuɗi.
Takin nan daban yake da sauran taki. Idan mun duba ingancinsa, akwai sinadarai da aka kara da ba a samu a waɗansu a taki ɗin. So a yau wannan taki zai fara isa local government areas, wanda kuma su ciyamomi na local government za su isar ma ward, daga ward kuma zai isa dukan a polling units ɗin.
Taki tan 10,000 ne gwamnatin jihar ta soma sayarwa manoman jihar akan naira 27,000 maimakon naira 48,000 zuwa 50,000 da ake sayarwa a kasuwanni. Matakin da gwamnatin ta ce ta yi shi ne don sauƙaƙa harkokin noma a jihar. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.